Ranka ya daɗe, ni nan ne daidai iya inda zan iya tsayawa. To amma yanzu za ku duk inda kuka ƙara gaba, duk wanda kuka gani yana cikin su. Shine nan, ni dai nan gurin shine nan kawai iya gurin to zan.
To shikenan, Malam Sa'idu.
Na.
Kai ka je wajen mota ka jira mu.
Okay sir.
Ka je wajen mota ka jira mu.
Okay sir.
Oya, advance.
Na ce ku ƙaro gaba ko za ku ga abokin aikinku ya san inda muke.
Bindo? Kai da wa kuke waya? Na she kai da wa kuke waya?
Masu kawo mana bindiga ne.
Ya yi kyau.
Gidan Badamasi, gidan Badamasi, gidan Badamasi, ina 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 gidan Badamasi, gidan Badamasi, gidan Badamasi, gidan Badamasi.
Muna yi wa Allah godiya, kuma muna yaba muku bisa namijin ƙoƙarin da kuka yi wajen kuɓuto da wayannan bayan Allah daga hannun waɗannan azzalumai masu ɓata mana suna.
Ardo, kar ka damu. Wannan muke da godiya, don saboda in ba don saboda ku ba, wannan nasarar da aka samu da ba za mu same ta ba. Amma gudunmuwarku da kuke bayarwa shi ne ya ingantar mana da wannan nasara wanda muka samu har aka cafke waɗannan mutane.
Ni sai nake ganin wayannan mutanen da kuka kamo kamar ma babu mutanenmu a ciki.
Kai, wa'annan mutanen babu wanda babu a cikinsu, sai dai a tashi tsaye a yi tukuru da gaske.
Dama ba na gaya maka ba, rigar ku ake shiga wa'annan mutanen suke gabatar da irin wannan abin.
Wa'annan mutane, wa'annan mutane, Allah ya isa tsakaninmu da su. Suna ɓata mana suna.
In shekwaran kai daɗe, a cikin mutanen akwai ɗan tsito. Saboda ba wanda ake so a kama an hukunta shi daidai da abin da ya yi irin ɗan tsito.
A tukuna dai, Ardo, amma ina mai tabbatar maka komar mu tana nan ta mamaye shi. Gab yake da yadda za mu same shi.
Ɗan tsito bai kyauta ba. Da shi da ire-irensa muna addu'ar Allah ya kawo ƙarshensu a wannan ƙasa tamu. Ba mu da wani buri face mu ɗinnan masu son zaman lafiya ne. Duk mutumin da zai fake da al'ummarsa ko da wani ɓangare na yarensa ko da wani ɓangare na addininsa don kawo fitina a wannan ƙasa, ranka ya daɗe, mu ba ma daga ciki kuma ba ma goyon bayansa.
Ardo, bari in tabbatar maka. Mu anti-kidnapping mun sa kafar wando ɗaya da wannan mutanen. Masu tada ƙayar baya, masu satar shanu, masu yin garkuwa da mutane, masu shiga rigar addini don saboda tada hayaniya. Duk inda suke, ba ɗan tsita ba kowaye, sai mun ga bayansa da yardar Allah. Tashi. Kaga waɗannan? Masu cin abincin nan. Mazansu da matansu informers ne, su suke bawa masu garkuwa bayanan mutane duk gaba ɗayansu da kake gani. Su kuma waɗancan da kake gani baƙin haure ne, suna amfani da babura da motocin hawa. Suna ɗaukan fasinja da sun fara tafiya da abin hawa sai su kashe abin hawan a daidai inda kidnappers ɗin suke fitowa.
Su suke gabatar da waɗannan laifuffukan. Muka je aka yi arresting ɗinsu gaba ɗaya. Muna cikin haɗari don ba ku kaɗai ake ɓata muku suna ba, har mu da muke farautar su ba a ƙaramin haɗari muke ba. Suna neman mu ne, muna neman su. Saboda haka a ci gaba da yi mana addu'a don Allah ya tsare mu kuma ya ba mu ƙarfin gwiwa ta yadda za mu yi wannan aiki. Mun gode. Ofisa.
Waye ne?
Eh, babban yaya ne.
Shigo, a buɗe ne.
Salamu alaikum. Ikon Allah. To, au, la. Ikon Allah, ka ga ɗan magajin babansa. Nya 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 nya, ɗan miƙo min shi.
Ka je ina da shi kenan?
Ba za mu je ba, za mu je har da ke.
Duk da haka baka ban amsan tambaya ta ba, ina za ku je?
Can fadar da ake jiran tsammanin mara baka nake so mu tafi. Shi yasa kika ji na ce zan tafi da shi kuma za mu tafi da ke.
Har yanzu fa Ayuba fa ban fahimce ka ba, me kake nufi?
Ke mata baba, bin na gaba fa bin Allah. Ai ko mahaifinmu ba shi da rai, in dai har mun bi abin da ya ce, ai muna da ladan wannan biyayyar. Shi yasa tun yanzu na fara bin wasiyar tasa da ya turo a bidiyo. Shi yasa na fara kula, zo kula da wannan yaron da kuma ke ɗin.
Mutuwa yayi da har za ka fara cewa kana bin wasiyan da ya bari?
To ai ko bai mutu ba, gab ike da mutuwa. Kina ji fa su sun ce a kai kuɗi, Alhaji ya ce kar a ƙara kai kuɗi. Shin za su sako Alhaji kyauta ne ko za su sako shara ne? Kin suwa za su sako su bar wani? Kin gane? Dan mu je mu ga waɗannan masu zuman gumakan da me suka zo gurin saboda a yi ta ta ƙare ba shiga next level. Ta nya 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 ma. Bi boy nan. Aikin ba. Magajin Alhaji. Na ga ma kamar bacci ike. Bacci ike ji.
To me a ciki wa? Tunda na san Ƙabus a tarihinsa ba a taɓa ba da tarihin ma babansa ba. Ni kuwa na rayu da iyayena salamun salama. So what ni yanzu na rasa Alhaji? What will happen? Ya ma taimaki kansa, ya ji daɗinsa da ya mutu, domin yanzu ƙafafun ma na gwal za a yi masa. A miƙar da shi straight, a sami akwati mai taya a sa shi a ciki. A sa ma kokara da barandami. In shi ma ya zo shi ma ya fito masa nuna masa cewar zai ba shi ɗan wani abu ya ɗaga ƙafa. Waye nan?
Ni ce. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haruna, me wannan? Me haka Haruna? Duk ka buga baki ɗaya ka tunnuƙe gida ga baki ɗaya gida tunnuƙe da hayaƙi.
Ta zargaji ce, maganin ƙarfe ne nan. Ta zargaje ƙarfe ba zai taɓa hawanka ba. Kin san wannan ana ce mai ɗinshin ko a ce ɗashin ko P31 ko P32 ko compound compound 2308.
Wannan abun ne ta zargade? Haba Haruna. Kai da muke murna ka dawo, Allah ya shirye ka. Saboda Allah Haruna, ashe har abin da kake aikatawa kenan? Yanzu saboda Allah da Annabi idan ‘yar uwarka Azima ta zo ta ga wannan abin me kake tsammanin zai faru?
Zuli, to ke ba Allah ba ki ce zan rasa rayuwata. Bayan rayuwata ba a hannunki take ba, a hannun Allah take. This is my personal life.
Haruna, ni ce Zuli? Hajiya ce fa?
A Hajiya ɗan gulla ce. Yanzu ki zo ki tattare min jitata saboda kin ba yaran wasa na abinci. Nan kika hau kan fulo aka sa miki tsimayi, aka sa miki katanga, aka sa miki zabari, aka yi miki spray kika samu alheri. Amma In kasa cin darajar alherin da kika samu a gidan wasa na. Sojan nan ba irin liƙin da bai miki. Kin sako. Kwai kwai kwai.
Haruna, wai me yake damun ka ne? Me kake yi haka ne?
Hajiya. Hajiya Maimun, Hajiya, baban namu ya dawo ko?
Ina kuwa zai dawo? Kana nan kana wannan aiki ka zama shashasha sakarai. Saboda Allah da Annabin Haruna, yar uwarka tana can Azima tana ta murna tana alfahari, dan uwanta ya dawo gida ya shiryu, ashe kana nan kana wannan sakarci. Wannan wani irin lalacewa ne saboda Allah, saboda Allah. Yanzu idan Azima ta zo ta ga wannan abin Ayuba, me kake tsammanin zai faru saboda Allah?
Sai kun dage da Ayatul Kursi. Hajiya, kar ki wani gaya mata kar ranki ya ɓaci. Yanzu zan je in nemo 750 in sha, za ki ga na ras na gani sosai. Ba jin ciwo. Ki haƙuri Hajiya, don Allah. This is the post smoke and last with a using to gar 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 gar. Don't mind. Don't mind, no problem.
Jama'a.
Me kana nufi da wannan? I'm confused.
Kai, turanci fa daga yau ya ƙare. Tun da kun gani a bidiyo, to daga yau babu wanda za mu sake saurarawa. Ni da wannan yaro mun zo mu yi muku godiya ne a bisa ƙoƙarinku da kuka yi akan fitowa Alhaji, to ko da bai fito ba dai kun yi a banza. Don haka lokaci ya zo da za ku tashi ku tafi gidan iyalinku, suna son ganin ku, ku bar mu mu ma a gidanmu mu sarara. Ko ba haka ba ne, Zainabiya?
Kai da wa kuka yanke wannan shawara? Saboda ni dai na san ba mu yi haka da kai ba. Ta yaya za a yi saboda kawai Sweet ya turo bidiyo yana cewa kada a anso shi, kuma kawai kuma sai mu biye mai? Idan kuma suka kashe shi fa? Oke, kai baka da asara ko?
Ke matar baba, wannan umarni ba naki ba ne, ni umarninmu ne fa da wannan yaron.
Dan Gondos, idan na fahimce ka na gane ka, kana koran mu kenan mu fita daga gidanku mu tafi gidanmu namu kenan ko?
Yawwa, kin ji wannan ƙadagirin ma ya gane abin da ake nufi.
Ayuba, kana ce mu tashi mu tafi, umarni kai da yaro, how comes, kamar yaya kake nufi kenan?
Abin da ya sa ga na zo da shi, saboda Alhaji da ya tashi magana, ni da shi ya fara ambata, in kula da wannan yaro kuma sannan in kula da duk wani da yake cikin gidan nan. Kuma ya ƙara jaddadawa in kula da wannan yaro da mahaifiyarsa ga ta nan, gashi kuma na ƙara jaddada muku. Saboda haka, ko da ta Allah ta kasance duk da haka muke fata, dukiya ta zama da ni da wannan yaro. Sai abin da na tsatsakura na ba wasu mutane a nan gidan, sai kuma in tsakura masa saura. Kai wa in ma mutum ya rashin kunya ba zai samu ba.
Waye ya gaya maka wannan? A wani addini ne ka ji? Eh? Kuma a ciki yayi magana rabon gado a ciki? Ka ji yayi magana rabon gado?
Kai, kana fa kallon bidiyon nan, kana ji mai dukiyar ina barin wasiya.
Wayan da ya fara maka wai haka nan na rabon gado. Gado Alhaji fa, na 'ya'yansa da matansa ne fa gaba ɗaya.
Ban fahimta ba, da Allah ƙara yo kwana akan maganar gado.
Maganan gado a addinin Musulunci, wanda mun zauna da su mun ga an yi rabon gado, bai mu san iyaka ba. Da wanda an haifa jariri ƙarami, da wanda ya shekara 100, in dai ubansu ɗaya, kuɗin da ana ba su iri ɗaya ne. In an ba wannan naira 10, wannan ma 10 za a ba shi. Ba bambanci, mata ne ake samun bambanci tsakaninsu, ba maza ba.
To ku za ku raba gadon kenan. A ce ni mai shekara kusan 60 da wannan ɗan tamila mai shekara 3, a ce rabawa za a yi kuɗin mu daidai wa daida, wallahi ƙarya kuke.
A'a Ayuba, kar ka yadda ka shiga hurumin Ubangiji, kar ka shiga hurumin da ba naka ba. Maganar gado Allah ya riga ya raba ta a Alkur'ani. Me yasa kake son shiga hurumin da ba naka ba?
To wannan din ya karanta Kur'ani ne? Ba jahili ne ba, bai je makaranta ba ye.
Yes, abun da yana nufi shine da kasonka da kason Junior ɗaya ne a addinin Musulunci, ba wanda kuma ya isa ya tada wannan.
Kai, tafi wajen uwarka, bari in gwada muku jahili ne. Malam.
Yaya?
Malam. Kai. Kai. Ta dalla.
Ka bi hankali fa. Ka bi hankali fa. Ka bi hankali fa. Ka bi hankali fa. Ka sani dukiyar Alhaji fa har yanzu a hannun mu yake.
To za ku riƙe kenan.
A mun fi ƙarfin mu riƙe kuɗin Alhaji.
To.
Amma dai ka sani cewa mu ba za mu bari a yi zalunci ba nan.
To.
In kana ganin kai ka yi yawon duniya kai mara kunya ne, kuma mun yi wannan yawon duniya. Muna daga maka kafa ne saboda Alhaji fa.
Kar ka ƙara daga min kafa. Fita. Fita.
Ya kusun.
Dan Gondos.
Waje waje.
Dan Gondos.
CNG ya bayyana. Gabatar muku da makamashin CNG gas daga kamfanin Asada Energy Fleet, kamfani na farko mallakar ɗan ƙasa daga arewacin Najeriya. CNG makamashin gas ne na ababen hawa wanda baya gurbata muhalli, iskar safayo, babu mummunan hayaki. Ku garzayo da ababen hawan ku domin sauya musu fasali, wato conversion, cikin kankanin lokaci daga amfani da fetur zuwa CNG gas. Tafiya ɗoɗar. Domin ƙulla hulɗar kasuwanci da Asada Energy Fleet, sai a neme su a ofisoshinsu kamar haka: Asad LCNG Station, C26 Sheikh Nasir Kabara Estate, Amana City, Zaria Road a Kano, Nigeria. Asad Filling Station, Kurmin Mashi Junction, Nnamdi Azikiwe Western Bypass a Kaduna, Nigeria. Asad LCNG Station, Marabar Jos a Kaduna, Nigeria. Sai Asad Daughter Station, Sharaɗa Line Speaker, Ja'in Daura da Shago 9, Kanon Dabo, Nigeria. Sai Asad Filling Station, Diye Diye Kunwa Expressway a birnin tarayya Abuja. CNG daga Asad Energy Fleet, sauƙaƙa rayuwa, samar da ayyuka da kuma kare muhalli daga gurɓata. Asad Energy Fleet, farin cikin abokan hulɗa.
Abba, kai yin wannan abun mana, kana ganin ya ƙare.
Wallahi ban san me yasa application ɗin ne yake min haka ba.
Ba kai ba sai ce ka daina amfani da wannan app ɗin, ka daina amfani da shi.
Da Allah kun dame ni. Ku bari idan yayanku ya zo sai ya gaya muku wani application ya kamata ku yi amfani da shi.
Bilal Sada Soft.
Bilal Sada Soft?
Tabbas, application ɗin Bilal Sada Soft shine application ɗin da ya kowane application a faɗin Najeriya wanda zaka sai data da shi, data card da kuma recharge card da dai sauransu.
Ina fatan baya cikin waɗannan kamfanin da in ka tura musu kuɗi ba sa gani.
Sam, baya ɗaya daga cikinsu, domin kuwa da shi nake amfani. Bilal Sada Soft shi ne application ɗin da za ka yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci kuma ya biya maka buƙata. Za ka saka kuɗinka ka siya data, ka yi abin da kake so cikin ƙanƙanin lokaci.
To idan datan ka ya ƙare kuma kana so ka sa wani datan fa?
Akwai abin da ake ce ma USSD code wanda zai baka dama ka sai data ba tare da ka yi amfani da application ɗinka ba.
Kana so ka ce min za ka iya sayan data kenan ba tare da ka shiga cikin application ɗin ba?
Sosai ma kuwa.
To menene code ɗin?
Idan ka danna *347*15# zai baka dama ka sai data a cikin application ɗin Bilal Sada Soft ba tare da ka shiga cikin application ɗin ba, ko da kuwa baka da data a wayarka. Hakan na nufin mai ƙaramin waya ma zai iya sayan data a cikin application ɗin Bilal Sada.
Bilal Sada Soft. Wannan kamfanin
Kaga ya dawo.
Bilal Sada Soft.
sayan data ne mai daɗin sha'ani.
Albishirin kuma shaya, amma na shayin alfarma. Katafaren kamfanin First Class Refreshment ke gabatar muku da sabon ganyen shayin Galbruj. Mai ɗanɗanon tsami na musamman daga itaciyar Galbruj, babu sirki. Yana kuma ɗauke da sinadarin tsaftace jikin ɗan adam ya ji wasai. Shayin Galbruj ya bambanta da duk wani shayin ruwan bunu. Galbruj yana ɗauke da ɗanɗanon kayan itatuwa da Larabawan Saudi suka runguma hannu bibbiyu, wanda suka hada da ɗanɗanon mangwaro da abarba da tafarnuwa da green tea da kuma mai ɗanɗanon na'ana'a mai sanyin sanyaya ruhin ɗan adam da ɗanɗanon kanumfari da masoro da cinnamon da kuma cardamom da sauransu. Haɗaɗɗen ganyen shayin mu na Galbruj yana buƙatar abokin aiki domin haɗinsa da gurasar mu ta Kano Cafe na matuƙar ba da citta. Ga shayi mai zafi, ga gurasa mai laushi. Wayyo Allah sarkin zaƙi, in ji ɓarawan zuma a ɗaki. Kana kora ruwan shayin Galbruj da kilishi mai taushi na naman rago da na shanu da na kaji, kai har ma da na zabo, tare da ƙuliƙulin zamani mai kafirin daɗi gami da kantin riɗi mai daɗin tauna murus-murus. Kilishi da dambun nama da ƙuliƙulin mu ba irin nasu ba ne. Kana iya zaɓar mai yaji ko matsakaicin mai yaji. Ga kuma shaidar satifiket na ƙasa da ƙasashen duniya. First Class Refreshment Limited, wanda yake da branch a Saudi Arabia da America da Dubai, ya zagaya sama da ƙasashe 40 a duniya.
Gidan Badamasi.
Allah, Allah, ga ka ga Sharani. Ya Allah, kana ganin matsiyata maƙiya sun sako min Sharani a gaba. Allah, so suke su ga ƙarshensa, so suke su ga an kashe shi ya Allah. Allah kakka ba su iko ya Allah. Allah ka sani Sharani shi kaɗai nake da shi. Allah ka taimake shi, Allah ka kubuto min da ɗan uwana Sharani. Haba dan Allah na annabi man zai kuna ji kuna gani wannan mahaukacin yana neman ya wargaza ko mai kori mutanen nan tsakani da Allah, an zuba mai ido, tsoron sa ake ji tsakani da Allah.
To ai ni tuni na riga na sallama wannan al'amari.
Saboda rashin mutunci da rashin imani da yake faruwa a cikin gidan nan. Ni fa da kike gani na, na riga na fawwala ma Allah, addu'a kawai na duƙufa.
Addu'a, ni na ga addu'a yanzu nan ma da ka gani wallahi daga sallah na taso. Eh, addu'a nake ta yi hawa dan Allah da Annabi Zaidu sai da ya ga cewa an haɗa kuɗi za a tafi a je a karɓi ɗan uwana Sharani, sannan sai ta bi rashin mutunci. Tsoronsa suke ji. Su kuma kawai su biye masa, mahaukaci ne shi. Yawwa Baba na Madina, dan Allah dan Annabi Baba na yanzu tafiya za ku yi, dan Allah dan Annabi, dan Allah ku yi haƙuri kar ku tafi Baba na Madina. Eh.
Na kuɗi ɗin nan.
Ai ga su nan.
Ba ka su ka zo mu tafi.
Ina za ku taɓa baba? Baba dan Allah na baba, dan Allah dan Annabi baba. Dan mai mana ruwa da kankara, ku yi haƙuri dan Allah baba, kar ku biya wannan mahaukacin. Idan kuka tafi wallahi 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 ba yadda za mu yi, ɗan uwana yana can zai ɓata a daji, wallahi kashe shi za su yi a banza a wofi. Ka taimake ni baba dan Allah.
Hauwa, ka sa ka je. Za mu tafi wajen iyalanmu. Tunda dai ku ba ku da mutunci. Kaga wulakancin da Ɗan Kwambas ya mana? Ya ture mu, mu.
Wallahi tallahi Baba na Madina shi ne ba shi da mutunci Ɗan Kwambo. Eh, idan kuka tafi yanzu kuna nufin yanzu a bar Alhaji da Sharani kenan a daji?
Maganar Alhaji babu shi. Tunda ya ce bai so ka karɓe shi a bar kuɗi ko? Kuma kai ma ka gan shi ko ba gani ba a bidiyon? To sannan kuma wannan dan wannan nake Ɗan Kwambas. Kaga wulakancin da ya mana, to za mu tafi sannan idan ma muna amfani a wajen ku za ku gani, in ma ba mu da shi za ku gani.
Idan kuka tafi ba mu da kuɗin da za mu karɓo mutanen nan tsakani da Allah. To Alhaji ma ya ce shi baya son, ya fi son ma a bar shi a can. Sai a rabu da Alhaji, ni a karɓo min ɗan uwana Sharani, ga kuɗi nan a nan, a ɗauko min ɗan uwana Sharani dan Allah dan Annabi.
Ka ce Bello ya ja da karɓo dan uwanka.
Ah to, eh, mutum tsakani da Allah mutumin da yake dokar daji.
Hauwa, wato rashin mutuncin naki da rashin hankali ya kai isa matuƙa? A ƙyale mahaifin naki a cikin jeji? A karɓo ɗan uwanki Sharani?
Dan Allah ni kaka ce na mun magana sai da kaji ko? Me kake tsammani da Alhaji? Mutumin da ya kwana da kwanaki a daji ba fa da komai yake karya kumallo ba. Karya kumallonsa da aljanu yake in ya tashi da safe. Eh, mutumin da ya saba ya kwanta a cikin katifa a cikin ɗakinsa a cikin laushi ya koma kwanciya a cikin ciyawa. Eh, tsakani mara Allah da Annabi. Mutumin nan ya saba ya sha fura da zuma. Yanzu ya koma ko kuma da gaya da ƙyar yake samu ya sha. Me kuke tsammani da wannan mutumin tsakani da Allah? Wallahi Alhaji na san cewa ba cikin hayyacinsa yake ba. In ba haka ba tsakani da Allah ya ce baya son a taimake shi ko a ceci rayuwarsa, ni ko ni a ɗauko min ɗan uwana. Wallahi a ɗauko min ɗan uwana.
Yanzu baka san babanka ne iya fi ka sai dai dan uwanka.
Wato kaman kin wato ainihin zabce kenan. Kina faɗin maganganu irin yadda kike so?
Sadu, za mu tafi kaje?
Shikenan mu je kawai.
Wallahi in an tafi ba karɓo mana wani Allah ya tsina albarka. Wallahi wallahi kafa ta kafa ku.
Ba dai Baba Obinna da na Madina ba.
Su wana?
Zagin cin mutunci na tsaman nama waye musu?
Ai tun da Alhaji ya aiko da bidiyon nan ya ce kada a kai kuɗi a karɓo shi ya bar wasiya. To tun daga lokacin wannan bugaggen yayan naku wanda bai san me yake ba ya je ya samu dattawan nan ya zage su ya musu zagin fitan arziki.
Ɗan Kwambo.
Shi kuwa.
To ina wace duniyar Ɗan Kwambo ya yi wannan abun?
Kana can duniyar sama.
Shi kenan, Hajiya ki haƙuri. Wallahi yau Ɗan Kwambo a buhu zai kwana, zan ta kwaikwaye shi in karairaya shi in zuba shi a buhu in naɗe ko kuma in kashe shi ma.
Salamu alaikum.
Wa alaikum.
Gani, karairaya ni, ka ragargaza ni, kai min ɗurin dankali a buhu, kama jefa ruwa saboda kai bugagge ne. To bari in baka wasiya irin wacce shi Alhajin ya ba mu tukuna. In ya so sai ka karairaya ni ka kai ko ka kashe ka zuba a buhun ka ji daɗin binnewa.
Kai ka gama duk borin kunyarka ba zai hana in ɓarar da kai ba wallahi.
Ba wani borin kunya da nake, saboda kai mahaukaci ne abin da na fuskanta. Ana ta zaizaye mana ƙasa don mu burma, baka gane ba.
A, kamar ya an zaizaye mu ta ƙasa?
Yawwa, shin a wasiyar da Alhaji ya turo me ka fahimta?
Abin da na fahimta kawai shine ya gaji da duniya, domin yadda suka dinga dukan shi a wannan dokar dajin, ko jaki aka kama ana dukansa, wallahi ya fita daga hayyacinsa.
Sakarai kawai. Bayan wannan ɗin da kake magana akwai wani. Shin a wannan wasiyar da Alhaji ya faɗa da wa ka ji ya ambata?
Ai kusan ya ambaci kowa, matansa ne da 'ya'yansa.
A jam'u kenan. To ba kya cikin matansa. Duk wannan karan-karan ɗin da ake da yaƙin da ake a nan gida, da bala'in ma da muke ta ƙuƙƙulla kanmu, wallahi duk akan Jiniyo muke, shi ne ɗansa, shi ne ya yarda da shi. Baki ji da kunnenki ba? Ya ce ni babba in kula da ku da 'yan uwana ko? A ƙarshe sai ya ce a kula da Jiniyo.
Me ya ƙara maimaita cewa wallahi a sani shi ba munafiki ba ne fa, yana ƙaunar Jiniyo fiye da yadda muke zato. Me yake nufi?
Na ƙarshe kuma shine Jiniyo. Badamasi Jiniyo, kun san yadda nake son shi. Ku riƙe min shi, amana ne gare ku, ku kyautata mishi.
Ku fahimci maganar nan fa. Ni nan na yi laifi, an ce za a tura ni gidan yari, amma a wasiya yana cewa ni in kula da kowa da Jiniyo da kuma iyalinsa.
Mu kenan.
Ke dalla gafara can, ba ta ke ake ba. In kika ji Alhaji ya faɗi matansa, to abin da yake nufi da Junaidiya da ɗanta Jiniyo. Saboda ku mahaukata ne, ba ku gane abin da ake nufi ba. Ana min so na ƙarya ne don a haɗa ni yaƙi da ku. In riƙe Jiniyo da waccan matar da aka auro bare aka kawo nan gidan. To abin da baka sani ba ma, a magana gado da ni da kai da Jiniyo wannan mai zubin ɗan jemagen, to duka kuɗin mu ɗaya in za a raba a nan gidan.
Wallahi ƙarya ne.
Kada ka rantse. Haka Allah ya faɗa, idan baka sani ba kai shiru.
Amma yanzu Hajiya, yadda nake da burukan nan na in samu duniya, in hole, in sai manyan motoci tafka tafka, in yi zabgegen gini, sai a ci tsakanina da yaro ɗan ƙarami daidai za a raba mu kenan, in zan samu 100 shi ma 100 zai samu.
Kaga bazuka, kanta ka kuskura ka shiga hurumin Ubangiji, ka tsaya iya matsayinka. Ni wannan maganar ma da mun bar shi. Mu dai mu san yadda za mu yi dai mu samu dai Alhaji dai ya dawo gida ya fito.
Lalle kan akwai matsala a ce ni da wannan yaron Jiniyo wai gadon mu ɗaya, idan zan samu 100 shi ma 100 zai samu. Zan ku sanadiyar take shi, wallahi sai ya wuce in ba a yi wasa ba. Allah sai dai a yi zaman uku ko zaman bakwai. Kaga ɗan kwambo, dan Allah in tambaye ka, ina ka ji wannan magana?
A bakin Obinna da shi wannan na Madina, a bakin su na ji, shi isa na kore su a cikin nan gidan kake cewa za ka kareraya ni, to yanzu sai ka kareraya ni.
Sarki da uwa ne maka mummunar fahimta.
Ai yaro ne kai, ai ya da yarinta.
Ba komai my brother.
Yarinta. Bari in gaya.
Yayi ɗan kwamba, yanci ba a baka, kwatarsa kake. Ku bani dama in watsa 200 ko 8000 ko in sha RPC, wallahi bori zan in haɗa al'umma a gidan nan in yi zanga-zangar lumana. Kai, ba ma zanga-zangar lumana ba, zanga-zanga gida za a yi, da abin da yake na dukiyar gidan nan sai na saba wuta ya ƙone ƙurmus. Pus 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 wallahi.
Kai, kai, mahaukaci. Dan zanga-zanga da za a yi me ya shafi dukiya? Ka je ka banka, to dukiyar ta bata ƙone kenan a wuta ko? Duk wani haukan da muke mun yi na banza. Kai dai a yi zanga-zanga ta mutunci kawai shi kenan.
Gidan Badamasi.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Abdullahi Alhikima, shugaban cibiyar haɗawa da kuma sarrafa magungunan gargajiya a tafarki na addinin Musulunci da kuma tsari na zamani. Muna jaddada godiyarmu ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda shi yake ɗaga darajar wanda ya so a lokacin da ya so. Allah ya ɗaga darajar mu a ɓangaren ba da magungunan gargajiya a nahiyar Afirka. Wannan cibiya tamu ta Alhikima, Allah ya sa mana albarka, inna al'umma da dama idan suka yi amfani da maganinmu, Allah yake ba su lafiya cikin izininsa da kuma yardarsa. Cibiyar Alhikima mun shahara ne a ɓangaren ba wa mutane magunguna na gargajiya. Magungunan da ake samo su daga itatuttuwa da kuma sassaƙe waɗanda aka gaje su a karantarwa addinin Musulunci, kuma muka gaje su a gurin iyayenmu da kakanni. Itatuttuwan da suka dace da koyarwar likitanci na zamani, wanda muke ba da maganin akan ilimi na addini da kuma ilimi na zamani. Da wannan nake kira ga al'umma a duk inda suke a faɗin duniya, idan kana da cuta ko jinya ko larura wacce kake buƙatar magunguna na addinin Musulunci ko kuma kake buƙatar magunguna na gargajiya a kanta, to ka zo cibiyar Alhikima, inda za ka same ni ni da kaina a birnin Kano, a kan titin Zoo Road, Amana Plaza, kusa da Shoprite a birnin Kano, domin mu tattauna da kai in baka magani na gargajiya akan jinyarka da larurarka. Ga wanda kuma ba za su samu damar zuwa ba, za su iya yin magana da ni ta manhajar WhatsApp a duk inda suke a faɗin duniya. Zan saurari matsalolinka, zan kuma baka magani da izinin Allah. Ni Abdullahi Alhikima ina roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya ci gaba da sa albarka cikin hannuna. Allah ka sa albarka cikin magungunanmu.
Ka ci gaba da dafa mana duk wanda muka ba wa magani, Allah ka rubuta ka sa mu ne sanadin warakarsa. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Masu magana suka ce akushi da rufi na sarki ne, tuwon girma miyan sanama. Ina masu bikin aure ko suna ko bukukuwan alfarma. First Class Refreshment ne zai fitar da ku kunya da haɗaɗɗen abincinsa na ƙwalam da maƙulashi da suka haɗa da gurasa mai laushi, kilishi mai manɗo, da faudati da iced tea masu watsakarwa tare da kantin riɗi da ƙuliƙulin zamani da dambun nama mai laushi a bakin bawa. Duk saboda biki na musamman masu capacity. Idan taro ya ci ya watse lafiya, kayan makulashen da kuka yi oda daga First Class Refreshment za su riski bakinku a matsayin kyautar girma a duk inda suke a faɗin duniya cikin aminci a fakeji na musamman wanda aka yi su don baƙi masu capacity da ɗimbin daraja, kama daga kan sarakuna da attajirai da kuma shugabannin al'umma. Mashahuran mutane a ƙasar nan sun shaida da ɗanɗanon kayanmu masu daraja. Nemi First Class Refreshment don wadatar da baƙinka na kusa da na nesa, da kuma aikawa na nesa nasu ƙunshin kayan maƙulashen har ƙofar gidansu a cikin mazubi na musamman. First Class Refreshment masu abincin alfarma don masu capacity da ɗimbin daraja.
Laifi datan da muke amfani da ita ne.
Idan kuka sake yaro na ya mutu a cikin asibitin nan, sai na kai ƙarar wannan asibitin.
Zuwan BBK Data ta sauƙaƙa komai.
BBK Data?
Ƙwarai kuwa.
Ai ku ba mu da data mai ƙarfi a kasuwan nan.
Ba ni nan baki.
080. Amma
BBK Data kenan, ƙarshen tabbas.
Masha Allah.
Ya haka kuma za ka tafi?
Na sha'afa ne. Ku shiga Play Store ko App Store.
Ku sauke manhajar BBK Data.
Ku biya dukkan bills na amfanin yau da kullum.
Da BBK Data nake biyan duk wani kuɗin jarabawa. Masu buƙatar API documentation, BBK Data mu ne na ɗaya.
Tabbas kake nema na connectivity.
Ku nemi BBK Data, ita ce ƙarshen tabbas.
Da BBK Data za ku yi downloading sannan ku yi uploading a sauƙaƙe. BBK Data.
Ƙarshen tabbas.
Sai godiya.
Gidan Badamasi.
Alhaji, abin da ya sa na ce a kawo ka nan mu yi magana da kai na mutum da mutum. Ka yi haƙuri da duka da na maka, na san ban kyauta maka ba. Wannan duka da ka sha, mun yi shi ya zama dole saboda wannan kuɗi ya fito. Kaga da iyalinka suka gani, suka ga bidiyon da na ɗauka na tura masu, sun yadda za su ba da wannan kuɗi. Wani lokaci sai na yi abu in na koma sai raina ya ɓaci in ga ban kyauta ba. Aradu, Alhaji, na ji daɗin zama da kai. Ka yafe mani, ka ji Alhaji. Alhaji, ka yi shiru ba ka ce komi ba.
To, shi kenan za a kawo.
To ba komi Alhaji, a yi haƙuri. Audi, a je a zo mani da 'yan matan nan ka ji? Duk abin da ake kawo mani na shaye-shayen nan na jin daɗi. A kawo mani har da kayan kiɗe-kiɗen nan a je a sa.
An gama oga.
Kai zo ka aje a mai da shi.
Za ku iya towowa. Eh, nan da an jima za shi fara biki. An kira mata sun shigo. To.
On operation. Target eliminated. Advance to center. Adopt monkey movement.
Maganan gado a addinin Musulunci wanda mun zauna da su mun ga an yi rabon gado da mu san iyaka ba. Da wanda an haifa jariri ƙarami, da wanda ya shekara 100, in dai ubansu ɗaya, kuɗin da ana ba su iri ɗaya ne. In an ba wannan naira 10, wannan ma 10 za a ba shi. Ba bambanci, mata ne ake samun bambanci tsakaninsu, ba maza ba.
Wai ka ji ma wai ni ne zan kula da Jiniyo. Ɗan yaron da aka haife shi kwanan nan in kula da shi. Kuma ana tunanin in aka tashi raba gado ni da shi, wai a raba daidai wa daida. Kai, ni tun da nake ban taɓa jin irin wannan zancen ba. To sai dai ko irin malamanmu na 'yan duniya irin su Malam Zaidu. Amma ni kai jama'a, wannan magana wallahi tana buƙatar fashin baƙi. Amma bari ka gani.
Adahama.
Na'am, Hauwa.
Tashi mu je ciki.
Kamar yaya?
Na ce maka mu tafi ciki mana.
To ƙofar kuma wa zan bawa?
Daga yau na hana ka gadi a cikin gidan nan, ni matarka. Idan ɓarawo ya so ya ɗauke gate ɗin kai, idan ya ga dama ya sare gate ɗin ya ɗora aka ita da shi, ba abin da ya dame ni ba ne. Adahama, kar ka manta kana da ‘yanci a cikin gidan nan. Kai mijin ‘yar gidan nan ne.
Na gode matata. Na gode.
So saboda haka daga yau ka daina gadin kowane ɗan iska cikin gidan nan wallahi. Ka bar musu gate ɗin, abin da ya same su ya same su. Yau ina buƙatar ka a cikin gida. Mu je in dafa maka ruwan zafi. Kai wanka, ka sha shayi, ka bi katifa mai laushi ka kwanta. Ajiye kayan mu tafi.
Na gode mata.
Ina kai barandamin? Na ce na zuba musu kayan su. Wallahi ka daina gadin ɗan iska a gidan nan. Duk wani ɗan iska ka daina gadin sa wallahi. Mu je ciki.
Matata, mata, rabin raina, madarar zuciya ta, ɗingima bistin ɗin rayuwa ta.
Adahama. Adahama. To yau fa kam gadi ya ƙare. Bayan badakala an yadda barandamin ma ko ɓarayi ne ma suka ragargaje suka ɗauke shi oho. Amma dai su ne Allah kiyaye hanya. Allah gafarta malam.
Malam Ayuba.
Wato malam kun saba da kwami, ana ta faman kwami.
Allah sarki.
To, ku abin da muka ɗan fuskanta, ku fa mutane ne na Allah. Allah gafarta malam. Rabona da wannan. Tasa littattafai haka a gabana. Wallahi tun wani zama da ne a fambe gaban arama mai tantabaru. Shi ma wuta ce da asuba da an tashi a ce sai an hura wuta.
Kullum ina gaban wuta kamar tsire. Na ce kai, ai ba zai yiwu ba. Sai na ja gaba. Da yanzu kila malin ƙarshen ta ni ake zuwa ana wannan tambayar. Sai na yi Lagos.
Allah sarki.
Ai ka gane malamin ko?
A arama mai tantabaru?
Eh.
A na san shi mana, amini na ne.
To alhamdulillah.
Amini na ne.
Ikon Allah.
Yanzu ya ake ciki ne game da mahaifin naku Alhaji?
Ya Alhaji yadda dai ake nan haka ana nan.
Ba a sako shi ba?
Har yanzu ina can.
Allah kenan. Wato shi Allah yana yin abin shi sadda ya ga dama.
Haka.
Kuma za ka roƙi Ubangiji ya amsa.
Har insha Allah.
Amma sai lokacin da ya so matsalar taka ta warware.
Haka ne.
Amma iya yadda muka yi addu'a, na sa aka yi addu'a akan fitowar mahaifinku Alhaji.
Eh.
In Allah da zai fito.
Ni fa gaba ɗaya ba wai gwanne magana fa ta zo da ni ba.
A'udhu
Yau an dai shigo da ita ne.
To.
Abin da ya shige min duhu. Ba haka ba. Saboda ya za a yi magana rabon gado.
Rabon gado? Mahaifin naku ya mutu ne?
Abi, to yana dai daji.
Yaushe kuke sa kanku cikin wannan halaka? Mutumin da ke hannun wasu kidnappers. Kuma ana ƙoƙarin amso shi. Kuma ba mu ji labarin ya mutu ba. An bijiro da maganar rabon gado. Kuna son ko ku samu tabarraki kau?
To ai Alhaji, ai ina Alhaji malam. Yana daji yana da rai bayi da rai. Mun ba mu sani ba.
Ina ake wannan Ayuba?
To na matsa za ku sa ni wuta kenan? Haka kuke. Haka kuke.
Ya zan kai ka wuta?
To daidai da haka arama. Ka san shi mai nema baya gajiya.
Gaskiya ne.
Yanzu ana gafata malam. Kamar za aka ce za a raba gado.
Eh.
Ni ɗin nan na kai mahaifinmu ya ce na kai wajen shekara 60 da wani abu wajen da biyar. Kuma a ce da ɗan ƙaramin yaro da bai wuce shekaru 2 zuwa ɗan wani watanni ba a ce wai haka za a raba gadon ni da shi daidai?
Duk ɗaya za a baku in dai magana gado ce. Ai komin ko yau aka yi jariri za a raba gado, duk ɗaya za a ba babba da ƙarami. Bambancin ga mata kawai yake. Ita mace ana raba kasan namiji biyu ta ɗauki ɗaya. Kuma albishirinka, ko da kai babban kai ka tara dukiyar da dukiyar uban, kai kasuwanci ka tara ta da dukiyar uban naku. To dole yadda aka bashi haka za a baka.
A'a, ana gafata malam. Baka ga fa yaron nan ba fa. Ɗan tatsitsi ne fa yaron nan, wadatacciyar lafiya ma bai da shi. Sai fa ɗan kai ƙwanƙwame ne. A ce kuma ni mai 60 da wani abu da shi.
Shi rabon gado haka yake dan Allah ya raba shi cikin Alkur'ani mai tsarki. Ba wanda ya isa kuma ya canza faɗar Ubangiji ta cikin Alkur'ani.
Yanzu a rama. Ka san an yi bayanin ilimi kogi ne. To tunda ilimi kogi ne, ba wani guri da za ka ɗan rufe wannan ka ɗan buɗo wani gurin don in aka tashi a ƙara nawa ya fi nashi yawa.
Ayuba, babu wata hanya in dai ba son zuciya mutum zai yi ma kanshi ba. Allah ya sauke.
To yanzu dai baya da za a iya yi kenan.
Zan maka wata nasiha. Yanzu dai kaga dare yayi. In ka je gida, ka yi alwala, ka yi nafilfili, ka yi nafila raka'a biyu.
Na
Nafila?
Nafila?
Eh. Goshinka ƙasa, fahimce ni mana. Ka gaya ma Allah da yaren da duk ka gaya mai yana ji. Allah ya kubuto da mahaifinku lafiya.
Kada gafata malam. Ni ban maka alƙawarin zan je in yi sallah in ɗore goshi na a ƙasa da daddaren nan ki bacci ba. Tunda dai ni fa a ce gado ne da wannan yaron da ɗaya. Sannan kuma je in sallah in durƙusa gaban Allah, ina fatan shi alhajin idawo gida kenan. Wa?
Haka ne.
Ya?
Allah ya maido muku shi lafiya.
To ko ku ci gaba da yi. Na gode.
Addu'a dai muna nan muna ta yi.
A ci gaba.
In Allah da ba za mu gaza ba. Eh. Allah shi taimaka.
Kenan dai to.
To Allah shi kiyaye.
To.
Ikon.
Nace Alhaji, ni kuna gane wannan da ɗaya.
Wai kai kana so a sake ajiye mu a nan ne?
Wallahi da gaske nake, na taɓa ganin su da Zuli. Zillaziya a wajen ka Allah.
To waye tambaye ka?
Wai kai bakinka baya shiru ne? Eh? To in sake ji ka sake buɗe bakinka ana.
Alhaji, wannan mutumin fa ya kamata ka san yadda za ka yi masa saboda maganarsa ta yi yawa.
Dala! Da gaske? Alhamdulillah! Dan girman Allah, suna hanya? Baba ya dawo jama'a!
Kinga, har na tura kuɗin ya tafi.
Ai Arewa Top Up su ne best.
Arewa Top Up?
Kwarai ma kuwa.
A ni ma daga yanzu Arewa Top Up.
Mai gabatar muku da shahararren kamfanin Arewa Top Up.
Wanda ya fita daban da sauran application ɗin data.
Domin ko muna da sababbin tsare-tsare waɗanda muka tanadar muku don masu siyan data wanda za ku ji daɗin shi sosai.
Muna da tsarin dabto wanda zai riƙa tunatar da mutanen da suka ci bashin data a wurinka kuma suka hana ka kuɗinka.
A kamfanin Arewa Top Up za ka iya saita profit wanda zai ringa sanar da kai adadin ribar da ka samu a duk lokacin da kuɗin da ka saka ya ƙare.
Za ku iya shiga Play Store ko App Store domin sauke manhajar Arewa Top Up a wayoyin.
Muna da tsarin Top User System. Kamfanin Arewa Top Up yana rabon kuɗi 150,000 ga mutum 10 na farko masu yawan amfani da shi a duk ƙarshen wata.
Wanda ya zo na farko zai samu kyautar naira 50,000, wanda ya zo na biyu zai samu kyautar naira 30,000, wanda ya zo na uku kuwa zai samu kyautar naira 20,000, wanda ya zo na huɗu zai samu kyautar naira 15,000, sannan wanda ya zo na biyar zai samu kyautar naira 10,000. Tun da shida zuwa na 10 kowannensu zai samu kyautar naira 5,000 5,000. Na 10 zuwa na 20 waɗannan za mu saka sa tsarin top users waɗanda za mu rage wa kuɗin data. Kada ku bari a bar ku a baya.
In dai kana sai da data wacce ta kai naira 10,000, za ka iya kasancewa ɗaya daga cikin waɗanda za su samu garaɓasa ta top users.
Ku daina saye da tsada saboda ga mai sauƙi ta zo. Arewa Top Up ita ce mafi arha, mafi sauri kuma mafi aminci. Masu wayo suna amfani da wannan app ɗin na Arewa Top Up. Kai kana ina, ko ina kake, a duk inda kake Arewa Top Up tana aiki.
Mun tanadi customer care masu aiki dare da rana domin sauraron dukkanin ƙorafe-ƙorafenku.
Domin samun data mai sauƙi.
On behalf of the Distance Learning Center of the Ahmadu Bello University, I, the director, congratulate all of you for attaining this great status, and we hope that you will encourage others to come.
Sunana Dr. Na'ima.
Ashe likita ce?
A'a, ba likita ba ce. Kawai dai doctor ce ta karatu.
Ni kuma ga na jahila a gefe ko?
Malam, ina wuni?
Lafiya kalau, ya kike? Ya karatu?
Lafiya kalau, an ban fara karatun ba tukun. Gaskiya ina so in fara karatu, amma irin karatun nan na nesa wanda ba zai hana ni sana'ata ba.
Wannan shine babana, Professor na iya Sadau. Shine director na Distance Learning Center, ABU Zaria. Yau ma birthday din shi ne.
Happy birthday, sir.
Thank you very much.
Happy birthday to you.
Duba WhatsApp ɗinki.
A ina kika samu wannan hoton?
Wata ƙawata ce ta tura mu a wajen taron birthday.
A ɗan fusge dai kamar dai mun ɗan yi kama dai haka dai.
Ai ba iya kama ba ma, hatta kayan jikin ku iri ɗaya ne.
To me kike nufi? Ni ɗin ne ko menene?
A'a.
To ba na saba miki ƙira ba, na ce ba ni ba ne kuma shi kenan dole sai na zama ni?
Wannan kuma wane ne?
Amma in tambaye ka.
Okay, eh ina ji.
Kana son mace mai doguwar hira kuwa?
Banda matata ni ai ba wata da take so.
Za ka iya son wacce take kaiwa ƙarfe 2, 3 ba ta yi bacci ba?
Karfe 10 ma bacci ya ɗauke ni wallahi.
Ka faɗa min tsakaninka da Allah, menene alakanka da ita?
Lokacin da ta zo da ta yi siyayya wajen mu.
Usman.
Yes.
Love, kana ina?
Kamar ya ina ina?
Ni dai kawai ka faɗa min kana ina.
Eh, ga ni nan, ga ni nan.
Ga kana a ina?
Faɗa mata gaskiya.
Ina nan kwana 'yan taya mana.
Ki daina kuka Lima.
Ba na son munafukai su suna shigo garin nan.
Baban kumba a gidan Usman?
Miyar kuka shar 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 musa sai ranar kasuwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai, me ya ja maka? Kai da aka zo maka gyara.
Allah ya sa ya mutu.
Tamfarin. To sai ka sai madara katan 6.
Eh?
Ai na kosa ma mu kammala saboda ɗauki kin kai ki Kano.
Dallewa. Allah ya sa ba fara siyar aure ba, yanzu da a gaban su zaka faɗi wannan magana.
Za a kawo kuraye kiwo.
To mai haɗa kura da kaji da shanu da kifi kuma?
Akwai makiya wanda suka fage da barayi. Kana durowa suna ritsa ka sai ma yaga yaga ragowa abin da suka rage mu tattara mu watsa kifi, shine abin da Bature yake cewa escape and recapture.
Muna ma fatan alheri.
Thank you very much, you are welcome.
Mun sallame ka. Ana sallame ma'aikata wanda suke da ƙarancin karatu.
Alhamdulillah, yau zan yi bacci har da mashari.
Yaya?
Wata wata aka kaɗo shi.
Alhamdulillah.
Noida!
Kwanan nan fa za ka yi sirri.
Aure za ka yi mishi?
Da ita zan haɗa su.
Wallahi idan ka ishe ni zan rotse ka.
Ni ne za ki
ije mana abun kunya a karkarar nan?
Ni aka je ma abun kunyar? Aka sallame da aikin da na iya. Yanda aka kora aka ce ba da ilimi, zan je in yi ilimi sai na ƙarshen boko.
To daman ke ce? Yes. Ki je gidana ki ɗauko gulma ki zo nan.
A'a, Usman ba ne wallahi.
Kin ma san suna na ashe.
Da kina dago kai kin kalle ni.
Na ga kunne ke ji ko ba dole sai na ɗago na kalle ka ba.
Yanda aka hankaɗo ki ɗin ni ma haka aka hankaɗo ni.
Wannan iPhone ce?
iPhone ce.
iPhone nawa ce?
15.
Ta fito ne? Ya Allah. Wallahi ina son iPhone.
To dan kawo wannan kake fasa ko?
Ya ina mataka ban san kana fama da ciwon damuwa ba.
Ban gane ba. Ke kin damu da ni? Kin damu da abin da ya damu da ni? Kanki kai suka kika sani kawai. In zan mutu ma in mutu. Ai na san burin ku kenan, sai mutum ya mutu sai ku lallabo kuna wani addu'a kuna kuka kun sa wani dogon hijabi kuna marmari ku ci gado.
Na'ima abokiya ta zama.
Alhamdulillah rabbil alamin, dukan godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Kamar yadda al'umma suka sani, sunana Dr. Shuwa, shugaban bincike da kuma sarrafa magungunan gargajiya kuma sarkin maganin ƙasar Hausa na jihar Yobe. To alhamdulillah, a wannan cibiya tamu ta Al-Ihsan, cibiya ce wadda ta kware kan ba da ingantattun magunguna, sannan ta kware akan bincike akan kowace irin rashin lafiya. A yau za mu muku bayani akan matsalolin da suke faruwa na sanyin mara. Sanyin mara wata cuta ce wadda take addabar al'umma a wannan zamani, wadda ta zama tamkar ruwan dare, wadda za ga yana sanyawa mata fitan farin ruwa, ƙaiƙayi ko kuma rashin ni'ima ko jin zafi lokacin kwanciya. Sannan wannan cibiya ta mun tanadi ingantaccen maganin ƙarin kuzari ga maza da kuma ƙarin ni'ima ga mata. Sannan muna da ingantaccen maganin iska. Duk mai fama da matsala ta iska, ma'ana jinnal ashik ne ko bakin aljani, wadda za ga iya sanya wa mace yawan fushi, yawan ciwon kai da kuma yawan samun saɓani tsakaninta da mai gidanta, wadda za ka ga in suna tare kullum yawan faɗa da yawan fushi, amma in lokacin da ba su tare ne za ka ga kowa hankalinsa kwance kuma suna marmarin juna. Sannan a wannan cibiya tamu za ku samu ingantaccen maganin hepatitis B. Sannan a wannan cibiya tamu ta Al-Ihsan mun tanadi ingantaccen maganin ciwon suga. Duk mai fama da matsala ta ciwon suga a kowace ƙasa yake, a kowane gari yake, zai iya samun ingantaccen magani a wannan cibiya tamu ta Al-Ihsan, wadda insha Allahu zai samu waraka kuma zai samu lafiya da izinin Allah. In dai kun zo za ku samu ingantaccen magani akan kowace irin rashin lafiya. Mun tanadi ingantaccen magunguna kala-kala. Wannan shine ingantaccen maganinmu na sanyi. Wannan shine ingantaccen maganinmu na zafi, ma'ana hemorrhoid, ma'ana basir kenan. Sannan muna da ingantaccen magunguna kala daban-daban. Wannan shine ingantaccen maganinmu na ciwon jinnu, ma'ana jinnul ashik, da dukkanin nau'ikan da ya shafi matsalolin jinnu. A cibiyar mu ta Al-Ihsan muna da ingantaccen magunguna da dama, wadda insha Allah in dai kun zo wannan cibiya tamu za ku samu ingantaccen magungunan da suka dace da lafiyar ku.
Al-Ihsan cibiya ce ta bada magani Islamic traditional, mun zaga ko'ina.
A jami'ar Iconic za ka iya samun digirin farko ko na masters ta hanyar karatun nesa da open learning daga gidanka, wurin aikinka ko kuma wurin kasuwancinka. Kamar yadda na samu damar yin wasu kusa-kusai daga jin daɗin gidana.
Matasa masu yawa da ke da karatun sakandare suna shiga jami'ar Iconic kuma suna samun damar yin amfani da sauran lokacinsu. Wannan jami'a ce inda kowa daga matasa, manya har da tsofaffi za su iya yin karatu saboda sauƙinsa, arha, inganci kuma mafi muhimmanci tana da amincewa daga hukumar jami'o'in ƙasa.
NUC. Sauƙin karatun ya kai inda har za a yi kashi 70 daga gida ko ma daga duk inda kake a faɗin duniya. Sannan sauran kashi 30 ɗin a samu a ɗaya daga cikin tanadaddun cibiyoyin mafi kusa da ku. Iconic tana ban digiri na musamman kamar na nursing, health information management, public health, computer and information technology da sauransu.
Ziyarci shafinmu domin gano fannonin iliminmu na digiri farko da masters ko ka fara karatunka yanzu yanzu.
Yobe jiha ce da ake wa lakabi da abar alfaharin yankin Sahel, ƙasar karamci da mutunta al'umma. Gari mai kyawawan al'adu da ake alfahari da su a faɗin Najeriya.
Wata tafiya ta dawo, wata tafiya ta tafi. Wata magana ta dawo, wata magana ta tafi, wai in ji 'yan karin magana.
Hakika jihar Yobe ta bunƙasa daga shekarar 2019 zuwa 2025 ƙarƙashin jagorancin gwamna Mai Mala Buni.
Ga jerin ayyukan da ya sanya al'ummarsa suke alfahari da shi.
Tun daga hawan mai girma gwamna Mai Mala Buni, gwamnatinsa ta samar da wani tsari na ba da ilimin firamare da sakandare kyauta da sabunta makarantu da ɗaukar ƙwararrun malamai da ba su kayan aiki.
An samar da kujerun zama masu ɗaukar mutum biyu sama da 14,000 a dukkanin makarantun jihar Yobe.
An horar da malamai kuma aka sake zaɓar ƙwararru daga cikin hukumar malaman makaranta.
Yadda gwamnatin Mai Mala ta ba wa ilimi muhimmanci.
Naira biliyan 3 ta biya wa yara kuɗin jarabawan WAEC da NECO da NBAIS.
Yayin da aka kashe
Naira biliyan 4 wajen ciyar da ɗaliban makarantar kwana.
Gwamnati bata bar makarantun allo ba sai da ta gina musu wuraren karatu har guda 150.
Gafna Mai Mala Buni ya samar da sabbin ƙananan makarantun secondary school guda 90 tare da sauya tsarinsu daga na kwana ya zuwa na je ka dawo.
An sabunta ɗakin kwanan ɗalibai a GSTC Damagum da kuma GGSS Ngelzarma.
Sai kuma GSS Daura, GDSS Damaturu, GSS Jakusko, GSS Gaidam, GSTC Guru, GGSS Gadaka, wanda aka kashe sama da naira biliyan 1 da miliyan 900 don ƙara inganta su. Sai kuma katanga da ta zagaye makarantun GSTC Damagum, GSS Daura, GHIC Guru, GSS Dagona, GSS Jakusko akan kuɗi biliyan 1 da miliyan 100.
An gina sababbin ɗakunan kwanan ɗalibai a GGC Damaturu, an kuma haƙa burtsatsai a dukkanin faɗin makarantun jihar.
Sai kuma Buni Scholars.
Tsari ne da ya ba wa ɗaliban jihar dama su 233 karatu a ƙasar India.
Wanda tsarin ya ba ɗaliban jihar 40,000 damar samun tallafin karatu.
A kan tsarin na scholarship an kashe sama da naira biliyan 2 da miliyan 200 ga ɗalibai masu karatu a Nigeria Tulip International College.
Sannan an gina sabbin ɗakunan gudanar da taro a kwalejin koyon aikin shari'a da ke Guru.
An gina ɗakunan kwanan ɗalibai da tsangayoyi, ajujuwan karatu da ɗakunan karatu na zamani.
A Medical Sciences College da ke Guru da kwalejin jinya da unguwar zoma da ke Damaturu.
Kuma an gina ofishin gudanarwa a makarantar koyon aikin fasaha ta Mai Idris Aloma da ke Gaidam.
A fannin kiwon lafiya, Gafna Mai Mala Buni bai yi wasa ba, ya inganta dukkanin asibitocin da suke faɗin jihar Yobe baki ɗayansu.
Gwamnatin Maimala ta ƙirƙiro shiri na musamman mai suna Ya Cima, wanda sama da mutum 276,000 suke amfana daga rangwamen kuɗin da za su biya asibiti don samun lafiya.
Rangwamen lafiya ne wanda zai amfani dukkanin al'ummar jihar Yobe.
Shirin Ya Cima tsari ne da zai duba buƙatar kowa, musamman ma masu ƙaramin ƙarfi da masu lalura ta musamman.
Da mata masu ciki da ƙananan yara 'yan shekara 1 zuwa 5, duk abin da suke buƙata na magani kashi 10 kawai za su biya cikin 100.
Gwamnatin jihar Yobe ta ɗauki sabbin ma'aikatan lafiya har guda 2,500.
Domin sake inganta kiwon lafiya.
A ƙoƙarin gwamna Mai Mala na samar da rigakafin ƙananan yara da mata masu juna biyu.
Ya sa gwamnatin jihar Yobe ta lashe gasar lamba ta ɗaya a gasar Primary Health Care Leadership Challenge na shiyar Arewa maso gabas.
Gwamnati ta sabunta asibitin Damaturu.
An samar da katifu da labulaye masu inganci, ɗakunan jinyar yara da kuma ɗakunan haihuwa masu ɗauke da sinadarin hana kamuwa da cutar bacteria.
Mai Mala ya samar da ƙananan asibitoci shaka tafi sama da 140 wanda mutane sama da 270,000 za su amfani wannan tsarin.
Sannan aka samar da rijiyoyin burtsatsai masu amfani da hasken rana a duka asibitocin jihar.
Ɓullar cutar koda a wasu ƙananan hukumomi ya sa gwamna ya kafa kwamitin gaggawa don ganin an gano dalili sannan kuma a kawo ƙarshen ta baki ɗaya.
Tuni gwamnati ta ɗauki tawaga ta musamman zuwa ƙasar Ingila domin zama da ƙwararru.
Tafiyar da ta samu haɗin gwiwar jami'o'i guda biyu domin kawo ƙarshen cutar.
Tawagar ƙwararru ta shiga Yobe suka tattara samfurin sinadarai da za a yi gwaji a kansu don gano matsalar.
Gwamna Mai Mala ya samar da tsarin wankin ƙodar kyauta ne ga al'ummarsa.
A ɓangaren tituna a jihohi da aka ƙirƙiro su tare da Yobe, ta zarta su ayyukan ci gaba kuma masu inganci.
Tuni aka kammala hanyoyin Dancuwa garin Bingel, Dancuwa Jajeri, Damagum, Gubana, Cimbisko, Tagali.
A ɓangaren sabunta hanyoyi an kammala titin Yunusari Kanamma da kuma Katarko Goneri.
Yayin da ake gina titunan Gashuwa Masaba, Balanguwa, kuma Ganam da Fika Balori.
Sai kuma Bukarti, Toshiya da Dimbiri.
Kanamma, Bukarti, Yunusari, Yusufari, Karasuwa da Guru.
Mai Mala ya gina sabbin hanyoyi masu tsayin kilomita 176 wayanda suka haɗa gari zuwa gari da kuma ƙauyuka.
Sannan an sabunta muhimman hanyoyi masu tazaran kilomita 256.
Maimala ya shimfiɗa sabbin hanyoyi a cikin gari masu tsawon kilomita 93 tare da magudanan ruwa wanda aka yi da siminti zalla masu tsawon kilomita 192.8. A yanzu haka ana kan aikin waɗansu masu tsawon kilomita 242 da magudanan ruwansu masu tsawon kilomita 56.
Sai kuma katafariyar gadar sama da ƙasa.
Wadda gwamnatin Maimala take aikinta a tsakiyar birnin Damaturu.
To fa ga fagadar ana kan aikinta.
Ga yadda gadar za ta kasance bayan an kammala ta. Haske maganin duhu.
A yanzu haka gwamnati ta samar da ayyukan hasken wutar lantarki har sama da 400 a sassa daban-daban na jihar Yobe.
Kama daga kusurwar ƙananan hukumomin Gujiba da Gulani, Fika zuwa Fatasko, Gaidam zuwa Yusufari, Guru har zuwa Macina, babu inda hasken wutar lantarki bai karaɗe ba.
Kuma wannan ƙoƙari ne na gwamna Mai Mala na ganin ya samar da ayyukan yi da faranta ran al'umma.
Shi yasa ya haɗe ƙaramar hukumar Gulani da yankunanta da wutar lantarki ta ƙasa.
Wanda sama da shekara 30 ba su taɓa ganin hasken wutar lantarki ta ƙasa ba sai zuwa Mai Mala Buni.
A samarwa al'umma mafita da ayyukan yi, Mai Mala Buni ya samar da sababbin kasuwannin zamani har guda 5 a manyan garuruwan jihar Yobe.
Kasuwannin zamani ne da aka yi su a manyan garuruwan jihar Yobe.
Garuruwan da suka hada da Gashuwa, Damaturu, Gaidam.
Sai kuma Galda, Buniyadi da kuma Yunusari.
Guru, Potiskum, kuma tuni an fara cin kasuwannin Gashuwa da Guru. Gwamna Mai Mala Buni ya farfado da kamfanin da ke sarrafa roba da suke yin buhunhuna da ledoji.
Tun an yi nisa wajen farfado da kamfanin takin zamani da ke Gujiba da kuma kamfanin aluminium da ke garin Potiskum.
Sannan an samar da kamfanin sarrafa riɗi a garuruwan Macina, Guru, Potiskum da Damaturu.
Yanzu dai jira ya ƙare. Gwamnatin Mai Mala ta kammala sabon filin jirgin sama da yake nan garin Damaturu.
Wadda ake wa lakabi da Muhammadu Buhari International Cargo Airport.
A ɓangaren tallafi da kyautatawa al'umma, gwamnatin Mai Mala ta yi gagarumin tallafin motoci ga direbobin haya, ta raba keke napep, ta raba kwamfutoci, ta raba shanun noma, garman noma da kuma kalkabeta.
Gwamna Mai Mala Buni ya raba kekunan ɗinki ga maza da mata, sannan kuma ya raba kekunan guragu ga masu buƙata ta musamman.
Gwamnati ta taimaka masu kiwon shanu da masu kiwon kaji, sannan ta raba naira 50,000-50,000 ga mutane 3,560 ga dukkanin mazaɓin da ke jihar.
Gwamnati ta yi tallafin 20,000-20,000 ga matasa 4,800 marasa aikin yi, sannan ta horar da matasa guda 85 don koya musu takalma da basu kayan aiki.
Gwamnatin Mai Mala ta raba firij ga mata masu sana'ar kayan sanyi.
Sannan kuma ta raba risho ɗin gashin kifi, sannan kuma da kayan haɗin kifin ga 'yan uwa mata.
Noma tushen arziki.
Gwamna Mai Mala Buni ya yi taron ƙaddamar da tallafin noma da haɓaka shi, wanda Kashin Shaktima ya ƙaddamar da shi a madadin shugaban ƙasa. An sake maimaita wannan gagarumin taro na tallafin noma da haɓaka shi a inda mai taimakawa shugaban ƙasa a al'amuran siyasa Ibrahim Masari ya ƙaddamar, kuma ana sa rai za a ci gaba da maimaita wannan abu har shekaru masu zuwa.
An raba taraktocin noma guda 900.
Da kuma garmar shanu ta zamani guda 300.
Da awaki da tumaki na kiwo sama da 5,000.
Da kuma abin shuka na zamani da injin sarrafa shi.
Famfunan ban ruwa masu amfani da hasken rana sama da 4,000, sai ingantaccen iri na shuka da takin zamani guda 72,000, motoci guda 10 da babura guda 200 ga malaman gona. Ganin yadda Yobe take kan gaba wajen harkar noman abinci da dabbobi ya sa gwamnatin Mai Mala ta ƙirƙiri ma'aikatar kula da haɓaka kiwon dabbobi. A ƙoƙarin gwamnati na cike gurbin ma'aikata da suke ritaya, wanda gurbi ne da ma'aikatan suke riƙe da shi tun ana tare da Borno. Zuwan gwamnatin Mai Mala ta ɗauki ma'aikata da ƙwararru a ɓangarori daban-daban har guda 10,223. Mafiya yawan ma'aikata da aka ɗauka da ƙwararru an ɗauke su ne a ɓangaren kiwon lafiya, Koyarwa da sauran sassan gwamnati. Kuma gwamnati bata bar su haka ba, ta ci gaba da ba su horo da horaswa don ganin sun samu ƙwarewa ta musamman.
A ƙoƙarin gwamna Mai Mala na kawar da matsalar muhalli a tsakanin al'ummarsa.
Gwamnati ta gina gidaje 2,360.
Tare da bada gidajen ga al'ummar jihar domin su biya kaso 50 cikin 100.
Sannan kuma gwamnati ta gina katafaren filin fakin na manyan motoci.
Trailer park ne wanda aka gina a Potiskum da Damaturu wanda zai samar da kuɗin shiga ga gwamnati da kuma tsaro.
Tare da samar da ayyukan yi na akalla sama da mutane 5,000.
A ɓangaren tsaro, Gwamna Mai Mala Buni mulki ike da shawarar masana domin ganin an taimakawa jami'an tsaro game da karɓar shawarar manya iyayen ƙasa da kuma sauran al'ummar jiha baki ɗaya domin ganin an kawar da matsalar baki ɗayanta.
Aiki yake ba dare ba rana don ganin an samu ingantaccen zaman lafiya da arziki mai ɗorewa a jihar Yobe.
Tabbas, Mai Mala ya yi ayyukan da ko za a kwaikwaya sai an shirya.
Hakika ya cika haziƙin jagora da ake kira Gamzaki.
Jinjina ga murucin kan dutse, hakika al'ummar Yobe sun yi dacen gwamna na gari.
Gidan Badamasi, gidan Badamasi, gidan Badamasi, ina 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 gidan Badamasi.